Jinjina ga duka agent kinmu na douane, jinjina ga duka porteur kinmu, jinjina kuma ga 'yan ƙasa wanda yau alhamdulillah kowa ya hito na cewa mu san haƙƙinmu, mu yi magana, mu kai kukan shi, kuma mu yi wajibinmu na kariyan ƙasa, na bibiya ga shugabanninmu. A haka shine gaskiyan ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. 'Yan ƙasa sun rantse kuma sun ce ba zan mu dai aje makamanmu ba na kai kuka ga hukuma har sai an diba al'amarin douane. Amma yanzu wasu ma'aikatan douane suna iya yiwuwa su yi wani tunanin na cewa kamar yanzu 'yan ƙasa sun hito sun takura musu ne, ko kuma 'yan ƙasa yanzu suna ga laihinsu ne, ko kuma na cewa kamar ana cewa ba su aiki ne. A'a, to ba haka ba ne. Wannan risala ce musamman ma ga agent kinmu na douane gaba ɗayanku, ku yi ƙoƙari ku saurara. Da farko dai, kamar yadda muke gode ma duka sojawan mu porteur na ƙoƙari da suke a cikin ƙasa don yin aikin su 100%, haka ma'aikatan douane dole mu gode muku. Cikin matsalan da ake ma wai ba rashin aikin ku ba ne, a'a, yawan aikin kun shi ma ne yanzu ya kawo matsala. Da gaske ne, yawan aikin ku shine ya takura ma mutane, shine yake amshe kuɗin kayan mutane, shine yake amshe ma kayan mutane. Yawan aikin ku da ƙa'idodi wanda suna cutar mu shine ya kawo matsala. Kenan ba zancen ba ku aiki ba, alhamdulillah douane kuna aiki. Cikin abun da ya kamata mu gode ma agent kinmu na douane gaba ɗayansu, kun gani dai kam ku ne katanga ta kare Niger daga wani abu da yake shigowa. Duka wasu kayayyaki da suke shigowa, in sun biyo ta douane, kuma in an yi dédouanement mai kyau, za a tsaida wasu drugs su shigo, har ana iya tsaida makamai su shigo. Duka wasu lalatattun abubuwa wanda za su ɓata mana ƙasa, douane ku ne kuke tsaida su. Zancen lafiyanmu mu da kanmu 'yan ƙasa gaba ɗayanmu, abinci, magunguna, ko wasu produits agricoles, ko wasu na'urori wanda suke cutar da mutane, duka ku ne douane kuke tsaida su, kuke ma amshe su, ku hana su shiga. Kenan idan an yi aiki na kirki, douane suke tsaida duka wasu smuggle, wasu fraud ko na menene da ake shigowa ba bisa ka'ida ba. Aikin ku ne, ku ne kuke kare wannan abun don ka a cutar ma économie ƙasa ko kuma don ka a cutar ma mutane. Duka kenan aiki ne wanda douane suke sacrifice rayuwarsu za su yi. To kukan nan da 'yan ƙasa muke, ba wai na cewa a daina fouillant kaya ba ko kuma a daina diba kaya, muke ƙara maimaitawa. Kukan dédouanement interne ce da ake yi da kuma tsadan douane a bakin frontière da kuma wata babban matsala wadda ta ƙaru. Bayan cewa kuɗi da ake amsa a cikin ƙasa bai kamata a ce ana yin shi ba, tun da koma akwai shi a rubuce, gaskiya a cire shi, ba abu ba ne da yake gyara 'yan Nijar, shine sababin cin bayan mu. Na biyu, dédouanement tsada gare ta, ko daga aéroport ko daga bakin frontière, kayan da ka kawo in aka yi comparer su, kayan da ka kawo da abun da kake biya, ku kun sani agent na douane da kanku, ba sai mun gaya muku ba, farashin da kuke ma 'yan ƙasa farashi ne mai tsada, kuma babu ɗan ƙasa, wai ba 'yan kasuwa kaɗai ba, har masu shigowa da kayan su personnel, kayan sawa, tsaraba, zigege wanda zai kai ma 'yan uwan shi ya hito daga tafiya, wani bin har abinci, wani bin kayayyaki ma ne vide ya zo da su, wanda ba wani kasuwanci zai iya samu wani abu ba, sai a sama mutum tara, wanda in douane ma ta amshe, za su je ne su ajiye abun, su kansu ba za su iya saida ba, ƙasa ba za ta amfana da shi ba. Amma wannan asara shi bai ci ba, ƙasan ba ta ci ba. Duka cikin koke-koken da 'yan ƙasa suke yi nan. Babban kuma matsalan yanzu, zancen in an amshi kuɗinka a baka reçu. Idan ka hito daga wani côté na Niger, ka shigo, par exemple daga Nigeria, in aka yi katari ka haɗu da douane suka baka reçu na kayanka, in ka ɗauki kayan nan zaka ta yi Tawa. A bisa hanya idan ka haɗu da kuma wata poste de police ne, ban kiransu douane, tunda douane ɗaya ce ta frontière, duka wani abu a cikin gida wani abu ne daban. To in ka haɗu da wani poste de police ko kuma wata matattaran gendarme ko kuma wasu eaux et forêts ko kuma wasu agent na douane kin a cikin gida wanda bai kamata a riƙa yi ba, in ka nuna musu reçun ka wanda aka baka a baya, sai su ce maka ai su ba su ma yarda da ita ba. To yanzu frontière kin Zinder in an shigo daga Nigeria ko kuma frontière kin Maradi, ita wannan bata bin dédouanement da ake yi kayan a shiga Dosso ko kayan a shiga Tawa ko kuma kamahin a huce a je Takieta in an kama hanyar Damagaram. Shine abun da 'yan ƙasa suke kuka na cewa dédouanement kin da kanta a cikin gida babu centralisation, kuma rashin yardan douane da cewa wai in ka ɗauko reçu su ce maka mu babu ruwanmu da reçun da ka amso a baya. To wannan da kanshi shine babban zalunci, kuma wannan ba ƙa'ida ba ce. A cikin duka reçun da za a baka, sunanta à la tête kinta République du Niger, Douane Nationale ko kuma Direction Nationale de la Douane. In aka ce Direction Nationale de la Douane kenan, shi kuma wannan da ya ce bai yarda da waccan ba, in ya ciro ma wata reçu in ya baka, ita ma abu ne a rubuce, signature ɗaya ne, titre ɗaya ne, kenan zalunci ne. Wannan shine abin da 'yan ƙasa suke kuka. Kenan ƙarin faɗi shine na cewa douane kuna ƙoƙarin ku, kuna aikin ku, kuna yin wajibin ku, amma baya hana wannan 'yan ƙasa mu hito mu ce a aikin da ake, in a ƙa'ida ne kuke wannan aikin, a takardu ne da aka rubuta, code ne na douane da kuke wannan aikin, to ya kamata yanzu a sake wannan code kin. In kun lura, code kin dédouanement na Niger dan a kumtata ma 'yan ƙasa ne, amma a bar Turawa su ci gaba. Tunda in kun diba kamfanonukan Turawa, ai in kuna tune da double tax kenan, terme kin shi na manta da ake faɗi, wanda in kamfanonuka ne na Turai ba su biyan douanement ko tax a Niger, sai su riƙa biya a ƙasashen da suke a waje. Sannan kuma manyan kamfanonukan su in sun zo cikin ƙasashenmu sai su riƙa kawo kayan su da sunan cewa kaya ne, amma kaya bagage ko kuma équipement ko kuma outil diplomatique, su riƙa hucewa ta douane kinmu ba a ma diba me suka shigo da shi ko me za su wuta da shi. Kenan shi Bature sai ya sa mana system a ƙasanmu wanda zai gyara shi da shi da kamfanonin shi, amma kuma system ne ya sa mana wanda mu kuma zai murƙushe mu, sai ya zama wahala. Sai muka gani shekara da shekarar nan duk kamfanonukan da kuke kallo a Niger kamfanonuka ne na Bature ko kuma kamfanonukan 'yan siyasa wanda a lokacin suna da ƙarfi, ko douane kin ta yi kaɗan ta taɓa musu kaya, ko kuma sai a sa babban DG na douane ma'aikacin 'yan siyasa ne. Daga ɗan siyasa ya ɗauki waya ya ce ga kayana a bakin wuri kaza, zai kira waya, in telam nawa ne, in mota nawa ne, in ton nawa ne, directeur zai ce ko kuma wani babban douane zai ce a saki kayan Alhaji wane. Amma ɗan talaka mai kasuwanci, jika 500, miliyan 1, miliyan 2, ko kuma in ma babban ɗan kasuwa ne, in opposant ne na masu mulki, sai a ƙuntata mashi. To wannan abun ne muke fatan a daina, a kawo tsari mai kyau na Niger. Kuma farkon wannan tsarin, douane interne, amsan kuɗin 'yan ƙasa a cikin gida. Wannan shine farkon abin da muke fatan a hidda shi, tunda shine sababin ci bayanmu a cikin Niger. Jinjina ga duka agent kinmu na douane, jinjina ga duka porteur kinmu, jinjina kuma ga 'yan ƙasa wanda yau alhamdulillah kowa ya hito na cewa mu san haƙƙinmu, mu yi magana, mu kai kukan shi, kuma mu yi wajibinmu na kariyan ƙasa, na bibiya ga shugabanninmu. A haka shine gaskiyan ci gaba na cewa kowa in ya hito ya magana a bisa haƙƙin shi, hukuma ta diba ta gani ta bashi haƙƙin shi. Sannan kuma in hukuma ta kira ta ce a tashi a yi wajibin tsaron ƙasa da bunƙasa ƙasa da gyaran ƙasa, mu ma 'yan ƙasa a lokacin mu tashi mu ruga da gudu. Allah ya kawo mana ƙarin haɗin kai a cikin ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.